بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma, kuma muna kan aya ta 37 insha Allah. Muna kan gabar da har yanzu saddun an sabilillah. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina neman addu'a Allah to ok, ko Allah ya ba mu mazaje na gari." Kamar dai mace ce kenan ko? Mazaje guda nawa zaki aurar kenan? Sai Allah ya baki miji na gari mana kawai guda ɗaya. Ai ba mazaje zaki nema ba. A'a. To ai da sai ta sa muna neman addu'a. Da sai ta sa muna neman addu'a, ko kaga mun san maza abin nan mata ne da yawa, amma ina neman addu'a ita kadai ne. A rubutun ai aka muke karantawa, ba wai abin da ku kuke fassara ba. Rubutun da aka rubuta shine a jiki, ina neman addu'a, kaga ita kadai ce. Mazaje kuma sun miki yawa. A nagarin sai ta zaba nagari ka ai nagari ne. Na'am. To Allah ya sa ke ma ki zama ta gari, kuma Allah ya baki nagari. To kuma malam, ina neman addu'a Allah ya sa in haddace Alkur'ani. To nan ma da yawa za a saka su ko ita kadai? Ko ita kadai? Ba za a sa su haddace ba? A to kaga kenan ita kadai ne take magana da kanta. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, ina maka fatan alkhairi malam. Malam, tambaya ta ita ce, yaya ake cire wato zakkar motar haya, kamar babbar mota da homa?" Mece ce homa? Ok, ita ce homa? Hayar kenan da duka. Su motoci irin waɗannan na dakon kaya da irin haya da suke su tirela ana aiki da su suna kawo kuɗi, ba a cire musu zakka, sai kuɗin da suka tara ake cire ma zakka. Misali, kana da motocin haya sun kai 10, ba za ka ce to bari in cire ɗaya ba, baɗi za su dawo tara. To kaga za a nemi cikon ta 10 kuma baɗi kenan. Amma kuɗin da suka tara ko ita kaɗai ce, to kuɗin ake cire ma zakka. Sai ka haɗa da dukiyarka da abin da kake da shi, kuma shekara ta kewayo, sai ka cire musu zakka. Amma irin waɗannan abubuwan ba a cire musu zakka, sai dai idan sana'ar ka ce ka sayi mota ka sayar, ka sayi mota ka sayar, to nan kuma duk za a yi lissafin motocin da ka saro a bisa farashin da ka sara, a tattara kuɗinsu da ruwan kuɗi da kake da shi a kawun, saboda shekara ta zagayo, to sai a cire musu. Wannan suna cikin sil'a ko kadara, daidai suke da kayan da mai shago ya kafa ya zuba a ciki, su ma duk lissafin su ake. Wannan shi ne. Sannan ya ce, malam, ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, Allah ya karɓi ibadunmu. Malam, na ɗaukar wa kai na alkawarin zan yi sallar tarawihi duk da liman, wato har shafa'i da wutiri, kuma na tashi da daddare ina ƙara wasu nafilfilin, sai dai ba na yin wutiri. Malam, ya matsayin haka? To, na farko dai ka yi alkawari, in alkawari ne babu rantsuwa a cikinsa, watakila zai zame maka da sauƙi. Kuma kamar yadda ka yi alkawarin yana yiwuwa, illa iyaka ba ka bin liman wutiri, kuma kai kanka ba ka yin wutiri, abin da dai ka nuna kenan. To wannan kuma zai zamanto tahawun ne bisa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma akwai wani hadisi da yake cewa la yuhafizu alal wutri illa al mu'min, ba mai kiyaye yin wutiri kullum sai mumini. Dan haka kai ƙoƙari ka saka kanka cikin masu yin shafa'i da wutiri. Kuma ma ko da ma za ka yi sallar da daddare kamar yadda kai alkawari, idan ka bi liman aka yi tarawihi, aka yi shafa'i, aka yi wutiri, to sai ya zama in ka tashi yin sallah da daddare, to ba sai ka maimaita wannan wutirin ba, babu laifi hakan. Amma a ce ka tafi bayin wutiri gaba ɗaya, to Allah wutiri ne kuma yana son wutiri. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina maka fatan alkhairi da kuma Allah ya ji kan mahaifa, amin." Ya ce, "Malam, tambaya na farko shine, idan mutum ya mutu, tsawon yaushe ake son a raba gadonsa? Don akwai wanda babanta ya rasu na tsawon shekaru kuma an ƙi a raba gadon, an ƙi a raba gadonsu. ‘Yan uwa sun yi shiru, baffanin ma sun yi shiru, kuma ita ma mijinta ya rasu, har ma ta sake yin wani auren, shi ma ya rasu, ko shi ma ya sake rasuwa. Yanzu tsawon shekaru wato shiru, wato tsawon shekaru shiru kake ji. Malam, menene mafita?" Watakila dai kai ba gadon ka bane, ko an bi da tsawo, watakila ko matarka ce a yanzu kuma kuna son a raba dai ku kwashi rabon ku, watakila ku yi gaba. Ma dai kai mai haɗa ka da tunda ba ita ne da ke tambaya ba. Sharaɗin raba gado guda uku ne ko huɗu. Sharaɗi na farko, wanda za a ci gadonsa ya mutu. Sharaɗi na biyu, a samu magada. Sharaɗi na uku shine a samu abin gado, ya bar wani abu. Na huɗu shine kada a samu mawani wal irsi, abin da zai hana ka ci gado. Waɗannan su ne sharuɗa kawai, ba wani shekaru. Daga mutuwar mai mutuwa ya mutu, akwai abin da za a gada na kuɗi, akwai masu yin gado, sannan ba wani abu ne ya shigo wanda ya hana cin gadon ba. Kamar yanzu a ce ɗan zina ne, kaga ba zai ci gado ba. Yanzu ko da waɗancan sharuɗa sun tattaru, to shi ba zai ci gado ba, ya samu mawani oilsi, abin da suke hana mutum ya ci gado. Ko kuma a ce ya kashe wanda yake son ya ci gadonsa, so ba za a bashi ba ko da sharuɗan sun cika. Ko kuma a'a, a ce ba waɗannan ba, amma addini ya saba, shi mamaci musulmi, wannan kuma ya zama kafiri, babu gado. Waɗannan su ne mawani ul'irsi da suke hana a ci gado.
Amma batun shekara ba wanda ya kawo shi, batun kwana nawa ba wanda ya kawo shi. Hasali ma za a iya raba gadon mutum ranar da ya mutu, don duk sharuɗan sun cika. Ba wani maganar abin nan. Kai dai wani abu ne da mutane suke da shi na gidadanci da kuma jahilci akan shari'a. Sai a yi ta maganar yanzu idan kun yi maganar gado ma ai za a ce ba ku damu da babanku ba. To shi Allah da ya ce a raba gado bai damu da babanku ba ne? Da wani zai zo ya gaya maka wai cewa ba a damu da babanku ba. Wannan duk maganar banza ne kuma ta jahilai ne wannan da suke kawo ta saboda rashin sanin shari'a. Inda akwai abun gado, sai dai in ku ne kuka yi wani ittifaƙin ku daban, wannan kuma tunda ku za ku ci gado, dukiyar ta ku ce ku ka saka abubuwa, sai a kalli sharuɗan ba su saba ma shari'a ba, shikenan. Amma in ba haka ba, wani ya rinka cewa wai za a ce ba ku damu da babanku ba, wannan duk zance ne. Damuwa da mahaifinku wani abu ne wanda yake cikin zukatanku kai ko kuma cikin ayyukanku. Amma cewa wani mutum kawai ya tsaya ya ce wai a bari, to a nan ne fitina take tasowa. Yanzu kuma fitina ce take son tasowa. Duk inda kuka yi jinkiri ba a yi ba, to fitinar za ta taso. Fitinar karuwar masu gado, fitinar rigingimu da ƙananan maganganu, a nan za su ta tasowa. Misali yanzu a ce ita wannan mata babanta ne ya rasu, to ba a raba gadon ba, ta je ta auri wani mutum, yanzu shi ma in ta mutu ta shigo da shi cikin gado, da baya nan. Ko kuma a ce ta je ta haifa masa 'ya'ya, to yanzu ta ƙara shigo cikin gadon, ta sake shigo muku da wasu mutane wanda da babu su. Duk haka ake ta yi. To sai ga kuma watakila 'ya'yanta yanzu suna cewa gadon uwarsu. Idan da ku kuna gadara ana cewa ba a damu da ubanku ba, to yanzu jikokinku za su zo su tayar muku da hankali, kuma dole sai an yi. Daga ƙarshe su ce gadon uwarsu ne, ko a kotu sai sun karɓa. Shi ne abin da yake damun mutane. Duk jahilci ne yake jawo mutane wannan abubuwa, kuma ba a son a faɗa. Wasu su zo su yi ƙememe su zauna, wasu baffanai ne, dan rinka tsakuran wani abu suna kashewa azzalumai. Da haka da haka har dukiyar ta lalace. Haka ne ko? So kaga irin wannan fitintunun ya kamata a ce an yi ta da wuri kawai an gama, kowa ya san inda ya kama shi kenan. A tambayarsa ta biyu yana cewa tambaya ta biyu shine, malam, ni ne idan na kusanci iyalina da dan saduwa, to yanzu kowa yana so ya ji menene. To ni ma kuma to saboda ni ban gane abin da ya rubuta a gaba. Na ya ce idan ya kusanci iyalinsa da saduwa, to fada ya tashi, fada ya tashi kenan. Abin ya ɗau tsawon lokaci na ta, wato abun nata ya ɗau tsawon lokaci. Na tambaye ta idan akwai wata matsala ko ciwon da ke damunta, sai ta ce mun ba komai. Malam, dan Allah ka ja hankalin mata da ke irin wannan hali don gudun kar maza su fada wani layin na daban. Da ai ita matar ba ta nan ai. Duk waɗanda za a ja hankalinsu a nan kowa zoge ne irinka. Ba ta nan matar. Suna saurara? To ko dai wannan mata 'yar saufa-saufa ce wacce annabi ya magana a kanta, ko kuma wata marar lafiya ce, lafiya irin na psychology ba na wato zafin jiki ba, ko kuma watakila tana da wasu makare wadda ake kiransu ashik. Duk waɗannan suna haddasa irin wannan matsalar. Akwai matar da annabi ya ce yar saufa saufa ita ce mijinta duk lokacin da ya zo zai sadu da ita Za ta cika masa wasu sharuɗa. Akwai wata kuma wanda babu dalili, haka kawai. Akwai wata kuma wanda jinnunta ne yake saka haka, za ta ji kawai ba ta buƙatar mijinta ko da yaushe. To kuma dai yaya ne ne, idan larura ce ta hakika an gane ta, to sai ai maganinta. Idan kuma saufa saufa ɗin ce kawai, to wannan tana tare da la'anar Ubangiji, domin babu wani dalili da mace za ta ƙi saduwa da mai gidanta in dai ba jinin haila take ba, in ba rashin lafiya take ba. Waɗannan su ne kaɗai ake da karɓan uzuri: jinin haila ko jinin biki ko kuma rashin lafiya. Amma idan ba haka ba, to kamar yadda Annabi ya nuna girman haƙƙin namiji akan mace, cewa ko da akan rumfar raƙumi ne ko siddin raƙumi, mijin ya nemi matar shi ya sadu da ita, dole ta amsa masa. Wannan kuma ana nuna maka girman haƙƙin, domin da wahala ma wani namiji yanzu a haura raƙumi da matarsa kawai suna tafiya ya ce to a tsaya a nan, zai yi wahala, saboda ai ba mamaki ma a rikito. Amma dai Annabi ya nuna maka haka saboda tsabar girman haƙƙi. Wato ko a wannan gurin akwai hatsarin za a iya faɗowa, amma dai ba a yadda ta hana kanta ba mai gidanta ba saboda girman haƙƙin. Wannan shine abin da ake nuna maka. So kuma sannan akwai wani karatu da mala'iku suke yi akan mace har gari ya waye. Shine idan miji ya nemi matarsa ya sadu da ita, ba ta yadda ba, ta ƙi yadda, babu dalili, ba uzurin komai, to karatun mala'iku a kanta shine Allah ya la'ane ki har gari ya waye, Allah ya la'ane ki, Allah ya la'ane ki. Wannan shi za a yi ta yi. Mala'ika kuma ya la'ance ki ko sau ɗaya ne, ai magana ta ƙare, balle kuma a kai har gari ya waye. Wannan akwai hatsari da yawa akan mata. Kuma abin da ya ja wannan, Ubangiji ya kalli hidimar da namiji yake yi wa mace ne ya saka wannan hukunci. Saboda namiji yana wa mace hidima, a namiji yana wa mace hidima da ba za ta iya lissafuwa ba in ba don maganar auratayya ba. Babu yadda za a yi gida, ya yi komai da komai, ya zo ya ajiye ki, ya kawo abinci, ya miki komai, ya ɗebo ruwa da kansa, a kawo miki na wanka ko a saya, sai a miki man shafawa, a baki sabulu, a kaya miki kayan kwalliya, duk bukatunki a miki, kuma ba za ki iya sauke larurarsa ta auratayya ba. Allah ya kalli wahalar da yake sha a kanki kuma baki bi shi ba, saboda haka aka yi ta tsine miki albarka. Kuma ai kamar kowa ya gani a abun a hankalce, kamar zai ce ai ta cancanci a ta tsine mata ko a hankalce dai kam, don ba za ka ajiye mutum kai ta masa hidima irin wannan, har ɗaukansa kake ka kai shi inda duk za ka kai shi, in jinya ne, in tafiya ne, ka ba da kuɗin mota in baka da mota, ko ka ba da kuɗin keke napep ko wani abu mai kama da haka, ruwan wanka, sabulun wanka, man shafawa, wurin kwanciya, kayan kallo, wane ne wane ne, ko gina mata gida, sayan fridge, ajiye mata TV, duk waɗannan hidima ake mata. Kuma sannan a ce buƙatar saduwa ta ce ba ta yadda ba, ta cancanci la'ana. Wallahi ta cancanta. Ko kai kana ganin bata cancanta ba? To ko ke ma mu tambaye ki mana, kina ganin baki cancanci a tsine miki ba? Wallahi kin cancanta. Ke ma ki faɗa da bakin ki ce lallai kin cancanci tsinuwa kam. To maganin ta shine sai a daina, sai a daina in dai babu wani uzuri. Wannan dole a daina shi saboda hadisai sun fito a kai, duk da cewa wasu masu ra'ayoyin da suke kawowa na abin nan, wai cewa matarka ta ware ma ka nemi saduwa da ita bata yadda ba, ka sadu da ita wai kayi fyaɗe. Kai da Allah ka ji fa wasu ƴan shishigi mutanen yamman can su ne masu irin wannan tunanin da ma masu mara musu baya. A irin nan garuruwan ma ana samun su, sun ɗauko abubuwan yammaci sun zo sun saka suna abin nan. Wataƙila shi da matar shi za ta yi haka ba zai yi wannan abin nan ɗin ba. Wannan larura ce ta rayuwa. Shi yasa ina jin ko mai Askari, ɗaya daga cikin fuqaha na Malikiya, ya ce idan mace duk ka gama mata waɗannan abubuwa kuma ta ƙi yarda a sayar da ita, to ka yanke ba ta abinci kawai, ya ma sai ka zauna ya ba ce fa ne, a ba ce fa ne, wallahi babu babu. Kawai da haka shi ra'ayinsa kawai yana kallo, a kai ka sauke wajibi, ba za ta sauke maka wajibi ba. Ya ce kawai kai ma ka yanke a tsaya, sai a tsaya cak a guri ɗaya.
Kai ka ga dama ka je ka ci abinci ka dawo ka same ta tana biya ina abinci, a in kin sallama ni ma zan sallama, baki sallama ba kuma ina nan kyamar. Wani daga cikin malamai yake da wannan ra'ayi, kuma da yawa daga cikin ku za su mara masa baya don wannan masabar, watakila wani zai iya ɗauka ya ta binta ya ce eh abin nan ɗinta. Amma dai a yi wa'azi kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, kai mata wa'azi ka nuna mata fitinar da take ciki, ya fi a zo a mata azaba da yunwa ɗin. In azaba da yunwa gaskiya ko a jahannama Allah baya azaba da yunwa. Cikin jahannama ya ce akwai abincin da za su ci, la'akiluna minha min shajar min zaqum famali'una minha albutun fasharibuna alaiha min alhamim fasharibuna shirbal him. Akwai abinci, akwai abin sha a jahannama ma. Saboda haka ba za a azabtar da yunwa din ba, dan yunwa wata musifa ce, Allah ya sauke. Wata malam karanta mana innal ladzina kafaru ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka kafirta suna ciyar da dukiyarsu domin su tsare tafarkin Allah ko su tafi su tsare wato addini. Mun yi ta maganganu da yawa wadda ya kamata yanzu mu tattara mu kare sa mu bar wannan ayar kuma mu ci gaba. Daga cikin abin da muka faɗa akwai saddun wanda yake fitar da mutum daga addini, akwai kuma saddun ɗin da zai tsare ka ne daga samun wata daraja ko kuma ya tsare ka daga wani aiki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son a yi shi. Kamar yadda wani lokaci shaidan yakan sa wa mutum shakku a cikin wasu al'amura haka, shi ma wannan malamai suna kallon sa a matsayin saddun ne an sabilillah. Shaidan yana ƙoƙari ne ya saka maka shakku da yawan wasu tunace-tunace ko kuma ɗora ka akan wani abu wanda zai jawo maka shakku a cikin addini. Ko ba komai shi ma wannan yana tsare maka wani ɓangare na girman imani. Idan ka fara shakku akan wasu dokoki ko akan wasu hukunce-hukunce ko akan wasu abubuwa da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana a kansu. Abu na 11 malamai suka ce akwai at-tabzir wal israf fi shu'unil hayat hatta yakuna al-mu'minu mashghulan bid-dunya la bil akhirah. Wani lokaci saddun da ake samu shine a cikin at-tabzir. Wato tabziri shine ka wuce iyakar abin da buƙatar ka ta abin sama da buƙata, ana cewa tabziri ne. Akwai wasu abubuwa kuma ba sama da buƙata ba ne, kawai ana bukatan tsaka-tsakin al'amura, saboda khairul umuri awsatuha. Kamar yadda yanzu wani misali za ka ga da wannan wata na Ramadan din, za ka ga wato irin yadda yake buɗe baki da kuɗin da ake kashewa akan buɗe baki. Wani sai ka ga kawai buɗe bakinsa ya kai yayi wa mutum 10 buɗe baki ko sama da haka, wanda shi wannan nau'i ne na tabzir, ba zai iya cinye waɗannan abubuwan ba. Duk da haka yanzu shaidan a nan ya ɗan tsare shi akan sabon wani abu na lada, da watakila abin da ya tara na 10,000, na 3,000 kawai zai iya ci. To da kaga 7,000 idan ya saka ta akan rayuwar su mutane, to zai samu ci gaba da yawa, domin waɗannan mutanen watakila da zai sa 7,000 misali, watakila a samu mutum uku su yi buɗe baki, to kaga ya tsira da azumin mutum huɗu da nasa kenan. Wannan kuma a duk wuri da zai iya yin haka zai samu wannan. To amma tunda shaidan yana son sai ya nuna masa mai kawatawa ne, wala Allah sai ya tsare masa waɗannan ladan.
Gashi dai abin da ya halal ne, amma an biyo hanyar da kuma an tsare shi daga samun wani abu na darajar lada. To wannan shi kuma sai sa mutum ya kasance mashgulan bid duniya. Sai ga mutum idan tabziri ya shiga ransa, to zai zamanto ya shagaltu ne da kawai tara abun da zai yi almubazzaranci din da shi, a madadin ya shagaltu da harkar sha'anin lahira. To sai ya zamanto cewa ba zai shagaltu da harkar lahira ba, zai shagaltu ne da yaya za a yi ya tara waɗannan. So misali a ce kana samun kuɗi, yanzu yau ta zo ba za ka iya yin buɗe baki da abin da ya kai 10,000 nan ba. Wataƙila idan ka fara tunani, sai ka fara shagaltuwa da hanyoyin da za ka bi 10,000 su shigo. Wala Allah kuma in ba a yi sa'a ba, ka shagaltu da wannan, su shagaltar da kai daga barin zikirin Allah, daga barin Alkur'ani, daga barin karanta Alkur'ani, daga barin wasu abubuwa. To shikenan ka samu saddun kenan an sabilillah, an tsare ka daga wani abu wanda ya shafi tafarkin Ubangiji, kuma ka shagaltu da wani abu wanda ba shi da tabbas. To da ƙarshe idan an samu wannan almubazzarancin ya kai ga ɗan adam ya kai irin wannan, to kuma abin da ake jin tsoro shine ayar da ta bayyana almubazzaranci tana kwatanta almubazzari da ɗan uwan shaidan ne. Daga lokacin da ɗan adam kuma ya zama ɗan uwa ga shaidan, to akwai matsala. Ko innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Kuma idan ɗan adam, Allah ya ce almubazzari yana zama ɗan uwan shaidan, shi kuma shaidan ya kasance ga ubangijinsa mai kafirci ne. To yanzu abokinka ya kafirce ma Ubangiji. Wala Allah kuma in an zo ana maganan la tas'al an qarini, ko kar ka tambaya akan dangane da wani mutum, tambayi waye da waye yake abota. Ko wal mar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin wato abokinsa. To kaga kenan matsala za ta iya faruwa. Wannan shi ma ana kallon sa a matsayin saddun an sabil, wanda yake iya saka ɗan adam, saboda zai tsare ka daga wasu ayyuka na ibada ya kuma ɗora ka akan burin yin almubazzarancin da kake da buƙata. Na 12 shine istikdamul quwwa, wato yin amfani da ƙarfi wajen tsare mutane daga addini. Wannan kuma ya fi faruwa da waɗanda suke da mulki. Masu mulki su suke yin amfani da ƙarfi, sun ga dama su sa a rusa gurin ibada, in sun ga dama su kama wanda yake ibadar a tsare, in sun ga dama su yi abubuwa ne wanda suka ga dama. Istikdamul quwwa, wato amfani da ƙarfi. Wani mutum ba zai iya amfani da ƙarfin ba sai waɗanda suke da ƙarfin da za su iya amfani da shi. Malai yake cewa irin wannan yana suna yin ai amfani da shi ne alaman yukhalifuhum, akan wanda ya saba musu, ko a mulkin su a gwamnatance, ko a siyasar su a siyasance, ko akan wani abu da suka yi a cikin mulkin su. Idan wani abu ya faru, to za su yi saddun an sabilillah. Daga ƙarshe har gurin ibada za su rusa, har mai ibada za su kama, har guraren sai su rufe. Waɗannan istikdamul quwwa ne wanda in ba gwamnati ba, ba wanda za ta yi amfani da irin wannan power. To shi ma yana kasancewa akan saddun an sabilillah, tsarewa daga hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ta'arrud lahu bil adha an nafsi wal jasadi. Ko bayan haka ma su fito masa da su bijiro da wasu abubuwa na cutaswa akan kararren mutumin da suke son su tsare din. Wani lokacin ya kai ga tsare ko cire masa rai, ko kuma a kai ga azal jasadi, a saka masa wani abu da zai rinka cutar da jikinsa, wanda ko an sako shi ba zai iya amfani ba. Wannan duka ana amfani da shi wajen saddun an sabilillah. Kuma wasu ƙasashen duniya suna yin wannan ko. Wa bit takhwif wal uqubat mukhtalifa, wani lokacin kuma da tsoratarwa da barazana. Haka kawai sai a kawo maka hari, a kama ka, a wuni da kai kana kulle, ana ta maka barazanar abubuwa, idan baka daina kaza ba kaza zai faru. Bit takhwif, wajen tsoratarwa, wal uquba, wani lokacin da uquba shine ko a maka a sa wuta ta yi cikin ɗinka, ko wasu al'amura da wanda a hukumance za a iya yin wannan domin a hana addinin ya ci gaba. Saboda haka shikenan kawai in an sako ka dole ya zamanto yanzu wasu maganganu ba za ka iya yin su ba, ko kuma wasu baraza, ko kuma duk wasu abubuwa da za su ciyar da addinin gaba sai zamanto sun tsaya. Nau'o'in uquba waɗanda suke mukhtalifa.
Wani lokacin kuma sai ga hatta akawun ɗinka ma an kama shi an rufe, sai ya zamanto abincin da zaka ci ma baka da shi. Wani lokaci kasuwancin ka ma sai a sa idanu. Wani lokaci ma transaction da yake gudana a cikin akawun ɗinka sai ga gwamnati ta sa idanu a ciki. A ta ina kuɗi suke zuwa maka, ta yaya, sai ya yi ƙoƙarin a datse waɗannan hanyar. Irin su Amerika da sauransu duk suna yin irin waɗannan akan manya-manyan mutanen da suka yi fice wajen gina addini. Idan ana son a karya su, a karya al'amarin abin da suke, to sai a shigo da irin wannan. Kuma wannan ba ma sai abin nan ba, ko kasuwanci kake, kana da kamfani, idan ka cika taimakon addini, in gwamnati ga dama sai ta saka wani abu ta datse, sai komai ya tsaya naka. Saboda haka addini sai ya tsaya. Abin da kake ji na taimakon addini din sai a zo a yi amfani da shi a datse ka. Wannan shi ma nau'i ne na saddun an sabilillah. Kuma wani lokacin ma irin wannan ya fi cutar da addinin, tunda shi karan kansa addini ba zai tafi ba sai da kuɗi, sai da lafiya. To an cutar da kai ba lafiya, ko an tsare kamfanin da yake gudanarwa na addini, shi ma an tsayar da shi, ko kuma duk wasu hanyoyi da ka sani na yadda za a yi, in kwangila kake, in kasuwanci kake, in menene, sai a sa a kame kayan ka kaf gaba ɗaya, duk jarinka yana ciki, shikenan yanzu ka tsaya. Saboda haka waɗanda kake kamar taimakawa don addini ya tafi, sai ga komai ya tsaya. Wannan yawanci gwamnatoci suna yin waɗannan abubuwa, kuma a fakaice suna yi, ko da ba su fito a fili ba, suna yi ma wasu. To wannan shi ma yana faruwa. Kuma wani lokaci yakan faru da ta wasu hanyoyi iri daban-daban, kamar da yadda dabarbarunsu yake da kala-kala, ko makirce-makircensu kala-kala yake tafiya. To wani lokacin kuma ana tsare mutane ta hanyar addini, ta hanyar isaratu shubuhat, wato litaswihi suratul islam fi anzari atba'ihim wa man hawlahum, wato kattiham ar-rusul sallallahu alaihi wa sallama bi annahu yuridu sharaf wal isti'la'i ala qaumihi wa an yakuna lahu atba'un wa ittihamihi bil kadhib wat tahris. Wani lokaci waɗannan hanyoyin su ma ana amfani da su ta hanyar saddun an sabilillah, shine tayar da wata shubuha sai a kamba mata, a kambama wannan abun ya zamanto ya kai, wato ya kai ya zamanto ya tsare wani abu na addini. Yanzu misali irin abun da yake ta faruwa kamar a Bauchi, rigingimu na waɗanda duk maganganun ba su kai abin da yake faruwa a yanzu a kanta ba, isaratu shubuhat ne. Saboda haka za a samu wasu ɓangare a ziga su su ta rubutu, a samu wasu ma a ziga su ku ta magana, a samu wasu abubuwa ku kuma ku ta yin kaza. To sai a tada shubuhat, sai kaga ta yi ƙarfi. So da ƙarshe da'awa sai ta zo ta tsaya. Yanzu kaga abin ya zo ya faru, da'awar ta tsaya, shubuhat ne kuma, saboda taswir wato na surar yadda abin ya zo, yadda mabiyan shi suke kallo daban, yadda waɗanda kuma suke neman su yi difa'i su kawo sharri su kuma daban, yadda ita kuma ƙoroluwar wanda take sakawa a yi abun, ita kuma surar da take kallon abun daban. To da ƙarshe da'awar sai ta zo ta tsaya kamar yadda ya faru. Wani lokacin kuma yana faruwa, wato wani lokacin yana faruwa ne akan tuhuma. Sai a kirkiro wani abu, sai a ce ana tuhumar ka da shi. A cikin maganganun kama za a iya cewa maganganun nan za a iya ba su fassarar za su tada hankalin mutane, sai a kama wannan maganin sai a tsaya. Ko a ce ai ka tunzura mutane ne, kuma ga mutane kuma suna buƙatar wa'azi, suna buƙatar da'awar, suna komai, amma da wannan kalmar sai gwamnati amfani da shi kuma ta tsayar da da'awar gaba ɗaya. Duk ana yin waɗannan abubuwa ne, kuma mutane a fili suna kallon su ana yi. Maganganu ne waɗanda in an kalle su da gaskiya ba wani abu ba ne, amma sai a saka musu kalmomin rinto, a ce wannan idan an ƙyale shi zai tunzura mutane, saboda an fahimci cewa da'awar tana karbuwa, mutane suna fahimta. To yanzu za a ce tunzura mutane yake, yana tunzura mutane ne su tada bore. So kaga wannan kuma hukuncin sai an zo gaban kotu, to ba karamar matsala ba ce idan aka yanka maka wannan sharrin, sai kana maganganun tunzura al'umma. Saboda haka ma sai ga kawai yanzu hukuncin ka na mai tada hankalin al'umma ne.
Ko su kulle ka, ko su tsaye da da'awar, ko kuma su yi wani abu. An samu saddun an sabilillah. Hukumomi suna amfani da irin wannan. Wani lokacin kuma a yi maka tuhuma bil kadhib, a ce ai ƙarya kake, kayi kaza ne, kayi kaza, kayi kaza, kuma yayi mutane ƙarya. Ko kuma wani lokacin a ce kawai da'awar ana yin ta ne don a samu ɗaukaka, sai a murƙushe da'awar, amma ba ɗaukakar ka ce ake abun nan ba, gaskiyar da take fitowa ne kawai ita ce ake son a ture. Kamar yadda Allah ya siffanta irin masu wannan hali da irin abubuwan da suke, da irin abubuwan da kafirai suka yi, Allah ya siffanta irin waɗannan da yake cewa wan talaqal mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Kafirai haka suka yi da suna son su tsare wasu bayin Allah da yin imani da annabi. An gane? Sai suka ce musu wan talaqal mala'u minhum, wasu daga cikin fadawan ƙasar masu mulkin Makka, abinda suka yi shine suka tara mutane don su hana su sauraron annabi, kuma su hana mutanen su yi biyayya ga annabi domin da'awar ta tsaya. An gane? Suka ce animshu, ku tafi ku rabu da shi, wasbiru, ku yi haƙuri, ala alihatikum, ku je ku ta bautata ma gumakanku, ku rabu da shi. Wai yanzu kaga kalmar da ake ba su shine kamar an saba musu, kuma ana cewa su yi haƙuri akan bautar gunki, ake cewa su yi haƙurin fa, ku yi haƙuri, ku rabu da shi, ku ƙyale shi. Inna hadha la shay'un yurad. Wannan abin da kuka ga yana yi akwai wata manufa a ciki, kuma za mu gane manufarsa, kuma za mu tsaye da ita. Kun gane yadda saddun ɗin zai shigo ko? Ma sami'na bi hadha fi millati al-akhirah, mu ba mu taɓa jin wannan ba a cikin wasu addinai da aka turo. In hadha illa ikhtilaq, suka ce wannan ba kowai ba ne illa kiran ƙarya ce kawai, kirkirowa yake fara. So kaga cikin maganganun da suka yi an lalata da'awar, ko an ɓata ta, an faɗi wasu abubuwa daban. Wannan kenan. Sai wasa'ilu saddi fi hadha zaman. Akwai abubuwan da kuma yanzu a wannan zamanin suka bullo, ba a wancan zamanin ba ne, ta yadda ake tsare wato addinin Allah. Daga cikinsu akwai intishar na technology. Duk da cewa yana da amfani, amma ana amfani da shi ta wasu gurare da yawa wajen saddun an sabilillah. Yanzu da yawa daga cikin mutane da suke amfani da technology nan, akwai tsare hanyar addinin Allah da yawa, kuma kai da kanka kake yi, kai da kanka. Yanzu wayarka da ka cika ta da batsa, ai technology ne ko? Sannan kuma ta waɗannan hanyoyin ana bibiyar manya-manyan malaman duniya, ana musu ƙage-ƙage. Ta wannan hanyar kuma ana bin hanyoyi hatta ɓata Alƙur'ani ana bi, ana yi. Ta waɗannan hanyoyin ana jinkirta ma'anonin Alƙur'ani, a jirkita su, a canza su. Ta waɗannan hanyoyin ana amfani da abubuwa waɗanda suke kawo saddun an dinillah, tare da cewa a gefe guda kuma faɗakakkun musulmai kuma suna da hanyoyin ciyar da addinin ta gaba ta wannan abubuwa. Shi yasa wani mai rubutu yake cewa, wato ɗan jarida mai yatsa labarai ya yi ƙoƙari ya karkatar da aikinsa ta hanyar addini, saboda ba ƙaramar farfaganda yake da ita ba, musamman a yanzu yadda kunnuwanmu suka karkata da sauraronmu duk sun karkata ne akan wasu kafofi da suke yada labarai. Haka ne? Wani yanzu ko azkar ɗin safe yakan iya barinsa ya yi asararsa sai ya saurari BBC. Haka ne? To bayan sallar la'asar kuma, wanda Allah ya rantsuwa da wannan lokacin da yake da muhimmanci, kaga dai azkar ɗin safe muhimmancinsa, amma an raba ka da shi saboda kawai za ka saurari BBC, kuma daga ƙarshe tun ba su gama ba kake jan Allah isa akan labaran, saboda abin da suke faɗa a ciki. Amma saboda gazwatul fikri, An riga an yaƙi tunaninka, kana ganin yanzu idan baka saurara ba duniya ta barka a baya. Haka wayar kama yanzu daga kafarka daga bacci abinda za ka fara duba Facebook ko WhatsApp ko wani abunka, mai aka yi a duniya wanda ya wuce baka san da shi ba, ka yi bacci. Yanzu ya kamata ka san da shi kuma ka san a ina aka tsaya. Amma ba ka bibiyar zikirin Allah yadda kake bibiyar wannan abu. Haka ne? Ba ka bibiyar karatun Alƙur'ani yadda kake bibiyar wannan abu. Kai hatta addu'a ma da za ka yi ma kanka ta ka samu kuɗi, ba ka mata bibiyar da kake ma wannan abun bibiya. Bare da gaske, don iya idan ka zo watakila sai ka zo sallan azahar, in an yi sallah da kai ka ɗaga hannu ka ce Allah ya sa ku rabu da duniya lafiya, kuma kana tare da waɗancan jafa'an, kaga kenan ai daɓe kake kawai har yanzu. So irin waɗannan abubuwa su kuma suna nan yadda ake dasa dasisar. Bayan la'asar kuma kana son ka ji ƙarfe 4 me ake ciki, gaggawa kake ka sallame. To da daddare ma haka kana da ƙoƙarin taron su. So sai ya zamanto yanzu waɗannan mintoci ko minti goma goma ne, balle sun kai minti 30 30. To cikin minti 30 30 sau uku, to ka rage minti 30 ɗaya mana, in ya ga dama ka ba su biyu, ɗayan kuma ka ba mu Alƙur'ani. Za ka ga ba za ka iya ba mu Alƙur'ani ba, amma shi wannan kuma saboda ka kamu, to shikenan, har ma idan baka ji na wannan lokacin ba, to sun ce suna ajiye maka shi ko da kwana nawa ne, in ka zo ka sake bi za ka samu, kuma za ka je ɗin. Kuma duk labaran nan ba na Allah ba ne, ba wai labarin alkiyama kake ji ko labarin Alkur'ani ba, kawai wasu abubuwa ne. Su hanyoyin suna nan wadda ana saddun mutane an sabilillah akan tafarkin Allah. Su ma suna da irin nasu gwargwadon yadda suke yada waɗannan abubuwa da kuma yadda ake abubuwansu. Yanzu wasu abubuwan sun shafi ma technology ya kai, wasu abubuwan sun shafi a ƙaga maka wasu abubuwa ko a yi fatalwar ɗan adam ko abubuwa dai ga su nan waɗanda suke sun dulmiyar da mutane a cikin waɗannan abubuwa, waɗanda suka zamanto cewa asara ce da lokutan da kake da shi kuma ba sa iya dawowa, kuma ka kamu da waɗannan abubuwa ɗin. Daga ciki shine akwai ittisa'u shabaka, kafafen intanet ɗin nan kullum ana buɗe abubuwa na daban-daban, yalwatuwarta, iya yalwatuwarta yadda take gudu take faɗi, haka kuma mutane suke ƙara shiga samun saddun an sabilillah. Yanzu idan za a faɗi wani abu, misali ka faɗi abubuwa na shiga aljanna, ka san wahala ne da su, ko wani ya rubuta ya tura su a duniya, masu comment ɗin za ka bi su kaɗan ne. Yanzu haka kawai kai magana akan cewa a tsaya a yi ƙiyamun laili, ko kowa ya shiga gidansa ya ƙiyamun laili misali, ka yi kunuti, ka yi makanka addu'o'i, ka nemi abin nan. Wani yanzu ya ɗauki wannan maganar sai ya tura. To shikenan, comment ɗin da za ka gani an yi kaɗan ne, amma da za ka ce ai wannan malamin da ya yi magana ɗin nan an same shi ya saci wani abu, to za ka ga comment. Ko an same shi ya yi ƙarya, ko an same shi ya yi kaza, ko wani abu mummuna dai, da za ga comment. Kowa da abin da zai zo ya tofa, saboda yana nema su ya yi sharri, bukatarsa kenan. So shi yasa za ka ga kuma yadda suke ƙago ƙofofin da watakila kawai ana maganar a'a kawai shikenan ka buga waya ne, wani ma ya buga maka. Aka zo aka samar hanyoyin watsa text, kaga ita ma wata ƙofa ce ta buɗe ta daban. An zo maganar a'a Facebook, an zo maganar TikTok, an zo maganar Instagram, an zo wane ne wane ne, duka duk waɗannan kafofin ƙaruwa suke. Kuma idan ka tara su sun kai 100, to za ka iya samu kashi 70 yawancinsu ana amfani da su akan abin da bai dace ba. So waɗannan hanyoyin sun taimaka. Shi yasa za ka ga sai mutum ya zo masallaci da wayarsa ya yi sallah, sai kawai ya rigingine ya ɗauki ƙafarsa ɗaya ya ɗora, ya manta bai yi subhanallah ɗin nan 33 ba.
Wallahu akbar ɗin nan 33, alhamdulillah, duk bai ba. Ayatul kursi da aka ce a gurbin sallah, kawai yanzu yana bin chatting ɗinsa ne a cikin masallacin, kuma bai yi wannan azkar ɗin ba, kuma haka zai tashi ya fita. Ko ba komai kayi asara, kuma ko ba komai an yi saddun ɗinka an sabilillah. Duk waɗannan suna nan su ma a ciki. Na uku suka ce sai tsaratuha ala uqulin nas, irin yadda waɗannan kafafen suka yi, suka samu fawa, suka rufe hankulan mutane. Ƙwarai da gaske sun yi sai ɗara akan hankulan mutane, domin ko ka sa wayar ka yanzu a silent, to idan an bugo, in dai na kusa da kai ma bai ji ba, to kai kam dai kana ji, kuma sai hankalinka ya fita daga sallah, sai ya koma kan wannan abu, duk da silent ɗin da ka sa. Silent ɗin kawai ya shiga tsakaninka ne da wani, amma bai iya shiga tsakaninka da shaidan ba. Har yanzu kana nan tare da shaidan, domin sai da tunanin ka ya bar kan sallar ya koma kan wancan abu, sai ka tuna cewa wani ne ya kira ka. In wa'adi kai kuma, sai ka tuna wa'adin da aka yi da wani da zai kira ka. Saboda haka wani abun ya yi sai tsara akan hankulan mutane, domin yanzu idan ka samu an zauna ko a cikin masallaci ko a wajen tarurruka, kai wasu har cikin dare da Allah yake maganar yana saukowa, sai dai ya gama saukan amma ba ruwan wani da su. Wallahi ya gama sauka, shi dai yana kan wayarsa, yana kuma chatting, yana video call, yana wane ne, duka a cikin wannan daren. Allah kuma yana cewa wa zai roƙe ni in bashi, wa yake son gafara, wa yake son kaza. Waɗannan abubuwan da zaka samu, shi ba ma wani wa'adi yake ba, wani research yake na addini ko wani abu, a'a, kawai yana bibiyar duniya ce kawai, me ya faru a duniya. Haka ya ƙare wannan daren kaf, ba karatun Alƙur'ani, ba tasbihi, duk kiran da Allah yake kamar kawai Allah shi ya jiyo. Yana cewa ina wani wanda yake son gafara, a ba ita ake buƙata ba yanzu. Saboda haka kawai yana buƙatar mita da abin da duniya take ciki, me aka yi bai ji ba, me ake ciki, me kaza. Sun yi saitara. Har ma wannan ya sa mace-macen aure yana faruwa, abubuwa da yawa suna ta faruwa, sharri ga wasu mutane yana ta faruwa, da wasu munanan abubuwa wanda ake ta yi, duk suna nan suna ta faruwa a cikin wannan al'amarin, saboda yaɗuwarsu da yadda suka yi, wato abin nan, suka yi tasiri akan hankulan mutane. Na huɗu daga ciki akwai talfizon, wato shi ne TV da ake kallo ko, shi ma yana daga cikin abin da ake amfani da shi wajen saddu, wanda za ka zo kana kallon abu kuma ana kiran sallah, ka ce sai an ƙarisa, kuma wanda za ka iya asarar wannan jam'in. Kana kallon wannan abin za ka iya asara, kamar yadda muka faɗa jiya, kamar yadda malai ce wai wasu sun sa kwalin abin nan a akwatin TV kuma a gaban liman yana jan sallah. Wato ana sallah ana kallo. Yanzu wannan wace irin sallah ce? Kuma kai karan kanka ya kake son Allah ya maka hisabi akan wannan sallah? Saboda sai ƙara da ya yi akan zuciyar mutane ya yi tasiri fiye da yadda ake tsammani akan zuciyar mutane. Sai daga kuma galibi suna nazarin al'umma, suna nazari musamman ba addinin da ake son a masa abin nan, a rikirkita shi, a kawo masa shakku, a tsare shi daga ayyuka, saboda shi ya zo ne da cewa ɗungurungun ɗin rayuwar mutum musulmi addini ce. Haka addinin ya zo ya faɗa, inna salati ne wa nusuki wa mahaya wa mati lillah. Rayuwarka gaba ɗaya addini. Sauran wasu addini da ake kallon su, su sai ranar Lahadi ma ake iya gane cewa ana addini. In ba ranar Lahadi ba a iya gane komai. Saboda haka kawai abun sa yake ranar Lahadin kuma awa nawa yake ci. To amma kai yanzu da tafiyarka da zamanka da kallonka da sa suturarka da aurenka da cin abincinka da baccinka da komai, duka Allah ya sa su a matsayin mizani, saboda kada kai rayuwar banza, kada ka yi rayuwar banza, ya zama to rayuwarka ko yaushe tana cikin addini. To waɗannan abubuwa idan aka ƙago su aka zo aka ajiye, to shikenan za ka ga lokutan da ake ba su ya fi ƙarfin lokutan sallah. Domin alal aƙalli kowane komin lalacewar shiri, komin lalacewarsa zai ɗauki minti 25.
To babu sallar da zaka zo ka tsaya, in dai ba tahajjud aka fito ba, ta ɗauki minti 25, babu ita. To an gama wannan kuma an saka wannan, an gama wannan, an gama wannan, an gama, an sa wannan, an shiga wannan, an fita wannan, shikenan. Kuma kowanne sai an masa kirari kafin a nuna maka shi. To da haka wannan kirarin ya zama kuma wannan hanya ce wadda abin nan. Akwai hanya ta al'iza'a, shine gidajen rediyo, musamman irin FM ɗin nan da ake buɗa ko free abin nan me wato za ka sha kiɗa a banza, kiɗa a banza. Yanzu duk waɗannan gidajen rediyon da ake da su, kiɗa ya fi yawa in ban da Ramadan da ya zo da alfarmarsa ya canza su. Nan ma kuma dan kuɗi suke yi, kuɗin mutane suka karɓa, ba kyauta suke ba, saboda suna son kuɗi dole su katse abin da suke. Amma azumin nan ya wuce, yanzu ka je ka ce yanzu ku muna son a rinƙa sa mana kiran sallah, minti 1 zuwa 2 an gama kiran sallah, za su ce nawa za ka biya? Amma makaɗi da yake kiɗa, minti nawa za a sa shi yana kiɗa, kuma nawa ya biya a sa kiɗansa? Saddun an sabilillah. Suna nan suna zaune. Wasu ma ina ganin kamar ma su ba su san ma abin nan ba, kamar dai koya ne dai zaka iya cewa sai ka rasa ma wani irin hankali ne. Ya sa kiɗan fa, yana gindin rediyon, yana studio, yana jin kiɗan, kuma shi yake amsa waƙoƙin ma, ga na mai yin, ga shi ma yana yi. Na ce wannan su ba su suna da iyaye ba ne a gari, ko ba su da surukai ne, ko ba su san su akwai manyan mutane ba? Ka ji abubuwa da ya ga su nan. Yanzu kaga sai ka ji wani makaɗi an saka shi, ku kasance da tashar kaza, saboda ni ma ina sauraro, shi ne uban gidanku yanzu, tunda shi ma yana sauraro yanzu kuma to eh ni ma ina sauraron su kaza da kaza, saboda haka kenan yanzu ku ƴaƴan ƴan ɗaki na, to ku bi wannan gurin. Kuma ba kiɗansa yake talle, kuma duk da haka ba ko kobo shi gidan rediyon da zai amfana. Amma yanzu ka zo ka ce kana son wani shiri, yanzu idan mun gaya muku irin dukiyar da ake biya akan shirin Ka San Addinin Ka nan, za ku yi mamaki wallahi. Wala ba kyauta ake ba. Kai hata hudubar mu da ake sakawa biya ake. Sai dai masu biyan duk ba a garin nan suke ba, sun saka muku ne kawai ku ji, amma kuɗi suke biya. Kuma duk lokacin da suka biya sai sun ce mun an biya, sun ɗauki nauyi. Ba wani abin da yake na kyauta ne. Ina jin wannan zauren ma da kake ji, in ba yanzu an rasa mai ɗaukansa ba, amma har yanzu tallansa ake. Duk zaman da muka yi na minti 20, na minti 50 ɗin nan da kake ji, 50,000 ake bayarwa. Kada ka ɗauka wai a banza ake, ba abin da suke yin sa free. Wani zai ɗauka cewa kawai ana zuwa ne ana yin sa, amma yanzu da za ka ce a saka kiran sallah, sai sun ce maka nawa za ka biya. Amma ga makaɗi ga komai, iza'a, shi zai zo a sa kiɗansa a sha awowi ana yi, ba ko kwabo. Eh, kuma duk musulmai ne. Saddun ne, kuma saddun ɗin yayi, saboda an tsare mutane daga tuna ma Allah. To wai kaji kiɗan ma idan suka sa, in ba izininsa zai iya ƙaro su. Idan mai suka sa kiɗansa ya yi ƙararsu kuma a shiga kotu kuma ya ci nasara, saboda gamu gamu nan. Abu na shida ya ce barnamajul lahawi, tsare-tsare na wargi kawai za su yi ta sakawa, tsare-tsaren banza, tsare-tsaren da ba su da amfani, ba su da komai, ba za su amfani al'umma ba, ba za su ilmantar ba, ba za su kawo komai ba. Amma saboda a tsare mutane daga hanyar Allah za a yi waɗannan abubuwan. Haka ake bin irin waɗannan abubuwa. Daga cikinsu irin waɗannan ana kawo su ne saboda a shagaltar da mutane, shagaltar da su daga barin komawa zuwa ga Allah. To waɗannan su ma suna da ba da gudumawa wajen saddun an sabilillah. Ana gaya mana lokaci ya karato ko?
To wannan ayar ita ma gaskiya za mu sallame ta, amma akwai abin da ya kamata a yi tattauna a kansu da aka ce fasayunfiquna summa takunu alaihim hasara. Me yasa dukiya ba ta albarka kuma me yasa ta zama asara? Wannan ya kamata mu magana a kansa saboda da yawa sun samu kuɗi bai da albarka, da yawa kuma sun samu kuɗi akwai asara. Akwai abubuwa kamar guda 17 da suke jawa wannan, wanda kuma za mu taɓa su gobe in Allah yadda. Kamar ganin za mu sallami wannan ayar kuma sai mu cira gaba insha Allah. Yau. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki da wannan ibada da wannan wata da halin da muke ciki. Allah, muna roƙonka ka kawo mu wannan al'umma sauƙi. Ubangiji Allah, ka kawo mu wannan al'umma sauƙi. Allah, waɗanda suka rasa kana da abin basu, ya Allah ka basu. Wanda suka rasa abinci, ya Allah, suna cikin wahala, Ubangiji kana da abin da za ka basu, ya Allah ka basu. Muna roƙonka ya Allah ka zaunar da mu lafiya cikin wannan jiha da kuma cikin wannan ƙasa. Muna roƙonka ka sanya mu jihar mu albarka, ka zaunar da mu lafiya ya Allah. Ƙasar mu kai mana albarka ya Allah a cikinta. Allah, waɗanda suke jagoranci ka saka zukatan su zamanto masu tausayi ga talakawa. Ya Allah, muna roƙonka aljannarka ya Allah. Muna neman tsari, ka tsare mu daga wuta. Ubangiji ka sa mu gama lafiya. Gidajen mu kai musu albarka, dukiyoyin mu kai musu albarka, ilimin mu ya Allah kai mishi albarka, rayuwar mu kai mata albarka. Allah ka sanya mu cikin albarka ya Allah. Ubangiji ka amsa mana waɗannan, ka mana arzikin gamuwa da Lailatul Qadr. Allah ka gafarta mana. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda ka yanta ya Allah a cikin wannan wata ɗin. Ubangiji ka ji tausayin mu ya Allah, ka yi mana rahama. Dukkan masu bukatu na alheri muna tawassuli da wannan lokaci, Allah Ubangiji ka biya ma kowa bukatarsa. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.